Al'umma.
Siyasa rigar 'yanci, kun ji, shiri ne wanda ke ba da gudunmuwa tsakanin al'umma.
Siyasa rigar 'yanci ya zarce, ku gane shirin ilimi da baiwa ce, tunatarwa ne ga wanda ya kauce, a tambayi mai mulki ya amsa bisa azama.
Siyasa rigar 'yanci, kun ji, shiri ne wanda ke ba da gudunmuwa tsakanin al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai, a barkamu da kasancewa a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban. A yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi a kawo ziyara ta musamman ga babbar baƙuwa wadda za ta bayyana mu sunanta da kuma tarihinta, wanda ni Aliyu Isa Bature zan gabatar a wannan mako. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka ka dai.
To masha Allah, masu kallon za su ji sunanki da kuma takaitaccen tarihinki da kuma abin da ya sa har Hajiya ta samu kanta cikin ra'ayin ta shiga siyasa.
To ni dai sunana Hauwa Isiyaku Rimi, wadda aka fi sani da Kulu Rimi. Kamar yadda ka ce, me ra'ayina wanda ya sanya na shiga siyasa? Ni ina ra'ayin in ga ina taimakon mata 'yan uwana da matasa da ƙananan yara. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya na shiga siyasa.
To Hajiya, gashi an kammala zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da kuma na gwamna da na 'yan majalisar dokoki na jiha. To ko meye fatanki ga su wa'annan zaɓaɓɓun shugabanni da nasara?
To gaskiya fata na gare su shine, na farko dai ina gode ma Allah. Muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu sa'a muka ɗauko talla kuma muka dire ta kuma muka samu nasara a cikinta ba tare da ƙalubale ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ina ma Dr. Dikko Umar Radda fatan alkhairi, domin a dukkan alamu da kamannu da yanda yake, ina da yaƙini cewa ba a zaɓi sakaran gwamna ba. Ina da yaƙini cewa insha Allahu zai adalci, zai kamanta adalci, domin shi yana da ilimin addini kuma yana da ilimin boko. Saboda haka duk wanda Allah ya ba sa'a da nasara yana da ilimi na addini da na boko, to in Allah ya da rayuwa ba za ta yi mashi wahala ba da tafiyar da kowa. Haka kuma shi ma dan majalisa na na jiha, ban da matsala da shi. Shi ma bakin gwargwado yana da ilimin addinin shi da na boko, kuma shi ma mutum ne mai haƙuri, mai ɗauke ido ga mutane. To alhamdulillahi gaskiya.
To Hajiya, muna dai nan akan shi jihar Katsina kenan. Duba da yadda Katsina ta yi zaɓenta cikin kwanciyar hankali, ba wata hamayya, ba wani abu. To nan ma wani irin godiya zaki ma al'ummar jihar Katsina da suka yi to suka ba al'umma haɗin kai?
Gaskiya muna godiya sosai ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Katsina da irin goyon bayan da suka ba mu, binni da ƙauye, lungu da saƙo. Sun fito sun ba mu goyon baya da haɗin kai ba tare da fitina ko tashin hankali ba. Sun kalli cancanta da dacewa da abin da ya kamata su yi suka yi. Ba su kalli wancan uzurin da ake ziga su kan shi ba, ana cewa wai za a ba su taliya a yaudare su da sauransu. Sun kwantar da hankalinsu ne, sun fahimci cewa shi wannan wanda aka zaɓo ko ake so a zaɓa a lokacin mutum ne adali, mai ilimi, kuma mai tunani, mai tarbiyya, wanda ya san darajar yara ƙanana da mata da kuma manya iyayen shi. Saboda haka gaskiya muna godiya ƙwarai ga mutanen jihar Katsina, binni da ƙauye. Muna godiya, muna godiya.
To Hajiya, kamar aka ce zaɓe, to kuma kamar ya ƙunshi mata da matasa.
Gaskiya ne.
To su ma wani irin godiya zaki nan gare su, irin ƙoƙarin da suka yi?
Gaskiya mata da matasa muna godiya gare su saboda sun ba mu goyon baya da haɗin kai. Misali kamar gari na Rimi, gaskiya ni matan Rimi sun ban goyon baya da haɗin kai, saboda ina zaune da kowa lafiya da matasansu, ina zaune da kowa lafiya. Kuma duk wanda zan ci mashi ga abin da nake so yi, insha Allahu zai ma, saboda in baka san ni ba ka san mahaifina, in baka san mahaifina ba ka san mahaifiyata. Sannan ni ma in ban san ka ba na san mahaifinka, in ban san mahaifinka ba na san yayanka ko kananka ko wani naka. Garin duka gaskiya ina zaune da kowa lafiya kuma sun ba mu haɗin kai. Kuma mata gaskiya sun yi ƙoƙari, saboda wannan zaɓen ma in ka kalli yadda aka yi shi, shi kanshi Dr. Dikko Umar Radda ya san cewa mata suka ba da goyon baya 100% wurin yin shi, saboda maza ba a ce ba su yi ƙoƙari ba, amma gaskiya rabi da kwata mata su suka fito suka ba da goyon baya, shi ya sanya aka samu nasara ga abin da ake nema.
Alhamdulillah. To duba da cewa mutane suna ta cewa akwai rayuwa bayan zaɓe.
To wane kira zaki ga shi zaɓaɓɓen gwamna da sauran zaɓaɓɓun 'yan majalisu don ki ba su shawara dangane da abin da ke gabansu?
Gaskiya ni ina kira ga mai girma gwamna sabo cewa Allah Ubangijin Rahama ya bashi iko ya koyi da mai girma Aminu Bello Masari, irin adalcin da ya yi da haƙuri da ɗauke kai da kawaici da kyautata mamu mu mata, saboda duk sadda zai je taro ko hidima za ka ga magana shi ɗaya biyu, mace yaro, mace yaro, saboda ya ce mace abin tausayi ce. Saboda in ana tausaya mace, ana jawo mace jiki, duk abin da ake tunani ko ake zato al'umma da yawa za a samu sauƙin shi. Saboda kamar misali ya ce ko shaye-shaye haka, idan mace na shaye-shaye, in tana goyo, in ba wani ikon Allah ba, duk abin da ta wannan ɗan da ya sha nonanta sai ya wayi gari yana yin abin. Amma idan mace ta kasance tana da kwanciyar hankali da natsuwa wurin kula ta, insha Allahu abu da yawa zaka ga ba za ka ga ta aikata shi ba, barantana a tunanin ta cutar da ɗanta ko ta cutar da wani nata. Saboda haka ina kira ga mai girma Gwagware, duk da dai mun ma san cewa gaskiya adali ne bakin gwalgwado dangane da mu mata, ina ƙara hiɗi, ina ƙara jaddadawa, ya hiɗi ya ƙara, zai tausaya ma mata, zai tausaya ma matasa, saboda matashin gwamna ne akai wanda tunanin shi insha Allahu duk inda ake tunanin shi ya wuce nan wurin tunanin ya zai kyautata mu wanda suka kyautata mashi. Haka su ma 'yan majalisunmu ina kira gare su da su ba da goyon baya da haɗin kai. Akwai rayuwa bayan zaɓe. Kamar ni ɗan majalisa ta Dakta wannan, kamar ni ɗan majalisa ta Usman Murtala Banye, wato reps ɗina, gaskiya mun taho da shi cikin jin daɗi kuma mun kai yadda ake so cikin jin daɗi. Kuma ina kira gare shi da dan girman Allah, dan girman Allah, kamar yadda mata suka ba shi goyon baya da haɗin kai da matasa, to shi ma ya ba su goyon baya da haɗin kai, kuma ya ja baya da munafukai ko mai yaudara masu ɓata mashi aiki da suke so su riƙa shigewa kusa da shi. Mutum ya taimake shi, ƙarshe sai a riƙa zuwa ana ɓata shi don a kasance mulkin ba a yi shi yadda ake so ba cikin jin daɗi. Saboda haka shi kuma ɗan majalisa ta na jiha kamar Abdulrahman Kurabau, ni ba ni da matsala ma da shi, saboda na tabbata cewa insha Allahu mutumin kirki ne, zai yi bakin ƙoƙarin shi. Shi bai ma da irin waɗanda ke bin shi, wanda ke bata hidima an taho a irin wanda ake tunanin rayuwa bayan zaɓe, gaskiya shi bai ma da shi.
Masha Allah. To Hajiya, yanzu da ƙarshe wani kira zaki ga su kuma al'umma na jihar Katsina, kamar yadda suka yi fito suka zaɓi shi su wa'annan zaɓaɓɓu wanda Allah ya ba, to kuma yana da kyau su ma su sa haƙuri ko wani abu wanda ya kamance irin cewa ya kamata su da kansu su yi masu uzuri na wasu ɓangararkan ayyuka, ta nan ɓangaren wani kira yake da shi?
To ai dama gaskiya dole ne, ko ana so ko ba a so, duk abin da aka ce sabo ne, to dole sai an yi haƙuri da shi zuwa ya goge, ya isa ya kai inda ake so da inda ake tunani. Saboda haka al'ummar jihar Katsina, kiran da zan masa shine su yi haƙuri, su ba da ɗan lokaci zuwa ga abin da ake so. Dr. Dikko Umar Radda, in Allah da duk abin da ake tunani ko ake nazari, insha Allah na tabbata in dai aka haƙuri, to al'ummar jihar Katsina insha Allah za su ji daɗin wannan mulkin, za su ƙaru da roman demokaradiyya na gwamnatin Dr. Dikko.
To Hajiya, kuma gashi a tashar Hausa Bakwai ta yi tattaki daga Kamaru ta kawo ziyara don ganin yadda kuke ƙoƙari da bada gudunmuwa, su kuma wani kira da kike da su a gare su?
Gaskiya kiran da zan yi ma ita Hausa Bakwai TV, suna ƙoƙari, na sani, na gani, don ko cikin wannan hidimar zaɓen ba local government ba local government ku karkatakawa da ward by ward da runwa by runwa, kuma kuna ƙoƙari gaskiya wurin yada irin alkhairan da Dr. Dikko Umar Radda yake da kudirin yi a cikin zuciyar shi. Gaskiya kuma ya kamata a ƙara jinjina maku kuma a gode maku, kuma muna fata Allah Ubangijin Rahama ya sanya duk hidimar da Dr. Dikko Umar Radda zai yi ya riƙa saka wannan TV cikin ci, saboda wannan TV na neman shi da alkhairi, da tana haɗa alkhairin shi ba sharrin shi ba. Sannan kuma ni ina ma ƙara kira ga Dr. Dikko Umar Radda, ga mu dai mata mun taka 34 local government tare da shi, mun je wa 361 tare da shi, to muna roƙon shi alfarma da cewa Kamar yadda ka ce ana rayuwa bayan zaɓe, dan Allah, dan Allah, dan Allah, mai girma Dr. Dikko Umar Radda, kada ka bari shedanu su shiga cikin lamarinka, saboda mu muna watai ba ma ka tsaya gwamna ba, har zuwa shugaban kasa muke watan maka. To amma muna watan mu mata, ka dibi girman Allah ka ba da percentage, kamar in akwai 100, to mu a bamu 30, ku ku ɗauki 70, saboda mata muna neman taimako ko muna son a san da mu cikin hidimar gwamnatinka. Ko yaya, a dibi girman Allah a ba mata mukamai, dan Allah, dan su riƙa shige mamu gaba wurin neman shawarwarinka da ba da umarninka, da in an kuskure mu mata duk tunanin da ake kallo ba mu da shi, wallahi akwai inda muke da tunani 100%, don tunaninmu shi ya jaza muka take kawa sai da muka kawo gwamnatin APC a cikin jihar a Najeriya ma duka, ba a jihar Katsina ba.
To masha Allah, Hajiya, ni kaina dai na so a ce mun samu kamar minti 30 ana ƙara tattauna wannan. To duba da cewa ana nuna mu lokaci yayi, masu kallon mu, anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci na wannan mako. Ku tare mu a wani mako da ci gaban shirin ko kuma wani sabon shirin in Allah ya kai mu. Aliyu Isa Bature da Katsina a jihar tarayyar Najeriya.